Fa da zafi-zafi, wato ƙasar Rasha ta tura jiragen yaƙinta guda 67 zuwa wato mashigar Hormuz da ake ta faman wato rikita-rikita a kai. Sannan kuma China ita ma ta tura jiragenta inda su ma suka nufi wato mashigar Hormuz ɗin su ma, inda wato America ta ce kar a bari wato jiragen China su wuce ta mashigar Hormuz ɗin. Kasancewar wani labari da samu daga CIA wanda yake nuna cewar wato an sayarwa da ƙasar China wani mai mai yawa, wanda kuma China ta kawo makamai a madadin kuɗin man, wanda a cikinsu akwai air defense, wato makaman kariya wanda China ta kawo kuma ta jibge musu a gurin. Sannan kuma ita China ta ce babu wani wanda ya isa ya hana su wucewa ta mashigar Hormuz, tunda suna da yarjejeniya wato da Iran. Abubuwa dai wato suna gab da cakuɗewa, inda ita kuma wato ƙasar Iran take cewa maganar toshe-toshen jiragai da sauransu, babu wani wanda ya isa ya hana jirage wucewa. Saboda haka kuma duk jirgin da ya tunkaro da niyyar zai zo ya wuce ta Hormuz wanda ba yarda su ba, sun ce za su bambame shi. Yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar kar wani jirgi ma ya zo ya ce zai wuce tukunna, wanda abubuwan ya ji hankalin mutane, wato da Rasha da China inda suke ta shiga wato mashigar Hormuz ɗin, wanda wani sabon al'amari ne wanda yake ta jan hankalin duniya. A can ɓangaren kuma wato Kim Jong-un ya sake gwada wani sabon makamin wanda ya sake ɗaukan hankalin duniya. Wato ita China ta ce sai dai in faɗan wato yaƙin duniya na uku ne zai ɓarke, amma sai jiragenta sun wuce. Wayannan abubuwa dai suna zuwa ne daga baya-bayan nan, bayan da ake ta zaman sulhu, ko sulhun zai yiwu. Mu haɗu a comment section don jin yadda za ta kaya.